أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau bayani zan yi ko kuma ƙarin haske akan abin da sauran ‘yan uwa ba su fahimta ba dangance da matsala ta ƙanƙancewar gaba. Idan aka ce ƙanƙancewar gaba, wasu abin da suke kawo shi ne idan gaban mutum ya kwanta, ma'ana idan babu sha'awa, za ka ga gaban shi ɗan ƙarami, amma idan ya tashi zai ga ya zama babba. To wasu abin da suke ɗauka wannan shi ake cewa ƙanƙancewar gaba. Mutum zai ta neman magani, zai ta neman magani, ka ji mai magani ya zo wucewa yana wanda gabansa ya ƙanƙance, sai ka ɗauka da kai yake. Ka je ka karɓi magani ka yi ta sha, kana sha, amma ka ga still dai wannan abu yana nan a yanda yake. To a zahirin gaskiya wannan ba wai matsala ba ce ba, halitta ce. Kamar yadda na faɗa a bayani na baya, kowa akwai yanayin yanda halittar shi take. Akwai wanda gaban shi in ya kwanta babu sha'awa zai koma ya zama ɗan ƙarami, amma idan ya ji sha'awa zai tashi zai dawo babba, za ka gan shi sosai. Sannan akwai wanda idan da sha'awa gabansa babba ne, sannan idan babu sha'awa ma gaban zai koma da girmansa amma kuma zai kwanta. Sannan akwai wanda gaban shi ƙarami ne amma still ko da sha'awa ta zo in ya tashi za ka gan shi ƙarami ne. To kowa akwai yanayin yanda halittar shi take. Amma magana akan cewa ka ga gabanka ƙarami in sha'awa ta zo ya zama babba, to wannan gaskiya ba wai matsala ba ce ba, yanayin halitta ce haka. Saboda haka wanda yake da irin wannan nau'in halitta ya daina wahalar da kansa wajen neman magani, domin duk maganin da za ka yi amfani ba za ka ga wannan abu ya sauya ba, saboda ba matsala ba ce ba. Saboda haka idan mutum ƙarin girman yake so, akwai hanyoyi da dama wanda kuma an tabbatar suna aiki, kuma mu ma mun jarraba mun bayar, kuma alhamdulillahi an samu biyan buƙata. Saboda haka yanzu ma ga wani sai a jarraba. Abu ɗaya ne za ka nema, za ka nemo man hulba, fenugreek oil, shi za ka nema, amma na waje ake buƙata. Kullum za ka riƙa wanke gabanka da ruwan ɗumi, sai ka shafa shi kamar sau uku a rana, da safe da yamma da daddare, kai haka tsawon sati 2. Sannan akwai wani abu da yake damun ‘yan uwa, gaggawa. Idan aka ce ka gwada magani tsawon sati 2, sai ga mutum ya ce ya yi sati ɗaya bai ga canji ba sai ya daina. To dole sai ka yi haƙuri, in aka ce ma sati 2, ka gama sati biyun, abin da ka gani sai ka yi bayani a kai. Wani idan ka ce mai sati 2, a yau idan ya yi, zuwa gobe kawai sai ya fara dubawa, so yake ya ga abu ya ƙara. Ai ko bishiya ka shuka, kullum ka zo ka ce za ka ga girmanta, ba za ka gani ba. Sai a hankali a hankali za ka ga tana tasa. To saboda haka idan aka ce ka yi amfani da magani tsawon sati 2, to ka yi haƙuri ka kai sati biyun. Idan ma tip za ka sa ko wani abu, ka auna a yanda yake kafin ka fara maganin, sannan in sati biyun ya yi sai ka zo ka sake auna. To a nan ne za ka tabbatar da ya ƙaru ko bai ƙaru ba. Amma yau ka duba, gobe ka duba, wannan gaskiya ba za ka ga ka samu canji ko ba ka samu ba. Saboda haka ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, ƙanƙancewar gaba shine gabanka ka ga yana ƙanƙancewa kuma idan ya tashi bai da girma, ko kuma yadda ka san shi da yana da girma, daga baya ka zo ka ga ya ƙanƙance, to wannan shine ƙanƙancewar gaba. Amma gabanka ya kwanta babu sha'awa, sha'awa ta zo ya tashi ya tsaya, wannan ba wani abu ba ne ba, halitta ce haka. Saboda haka ‘yan uwa sai a lura kuma a kiyaye. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan ‘yan uwa kar a manta, idan ana amfana a riƙa yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kar a manta a yi share zuwa ‘yan uwa da abokan arziki. Tambaya ko ƙarin bayani za a iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan domin shiga group namu akwai link a description. Saboda haka mutum zai iya dubawa domin kasance a cikin wannan group namu. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.